Mai gida, baran addu'a muke don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu, daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron mu, za mu shiga a cikin shirin kai tsaye a yanzu tare da taimakon Injiniya Musa Tankwano, tare da kuma mai taimaka masa da aka ci mata Aishatu. Ni jagoran shirin sunana Alhaji Abubakar Grambe. Sahabi Umar, idan ka iso a wurina sai ka ba mu labarin sunan littafin da za mu karanta, sunansa.
Saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe.
Mu yanzu za mu ingizawa a cikin wannan littafi wanda muka dakata a jiya idan kuna tare da mu. Yanzu kuma za mu ɗora inda muka kwana da yardar Ubangiji. Menene yake faruwa a cikin wannan labari mai suna Saƙon Gobe? Allah sarki. Akwai batutuwa ciki waɗanda suke da tausayi da kuma ban mamaki. Yanzu menene yake faruwa inda ita wannan mata wadda aka ce mata Falmata? Falmata tana cikin wani hali fa wanda yake ba da tsoro. Menene halin da Falmata take ciki shine abin tambaya. Ita dai mai gama ta gama, in ji 'yan iya magana. Wannan mutumin ya yi aurensa da kuma matas da ya aura wadda take yanzu tana a gidansa. Wane ne sunansa? Alhaji Babaye. Alhaji Babaye a lokacin da ya ci abinci na matarsa wadda ya auro, a lokacin nan shikenan ya yi ajiyar zuciya, idanunsa suka zubo da hawaye. Matarsa ta zo a wurinsa tamkar ta rungume sa, sai ta ce masa, "Mai gida, kar dai a ce abincin da ni ya sanya ka kuka. Shin na yi maka wani laifi ne a ciki, ko na zarce da gishiri ne ko kuma tashi?" A lokacin nan shikenan ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kanta, ya ce mata, "Sam ba haka ba ne. Ƙauna da shauƙi naki suna a raina, sannan sai dai ina tunawa da wani abu." A lokacin nan sai ta ce masa, "Menene wanga abin, mai gida?" Sai ya ce mata, "Na san duniya gwargwadon hali a lokacin da nake da hankalina, kuma duniya ta san ni a lokacin da nake mahaukaci." Allahu akbar. Matarsa ce ta riƙe hannuwansa inda ta gama da nata take shafe hawayensa. Sai take cewa, "Haba mai gida, shin abubuwan da suka faru ba sun wuce ba?" Sai yake cewa, "Idan abubuwan da suka faru sun wuce kuma ba a iya tunawa da su, to ya aka yi muka samu tarifi a cikin littafin Allah, Alƙur'ani? Allah ya ba mu tarifin duniya tun yinta har zuwa halin da za ta ƙare, har zuwa lahira. Shin bai ishe mu ba mu ma mu tuna da wasu abubuwan da suka wuce ko da dai?" Sai take ce masa, mai gida, ya ce, "Na'am. Dan Allah ka daina, wallahi idan kana haka za ka rikirkita ni." Sai ce, "To mu rikita gaba ɗaya da ni da ke. Kin san menene?" Ta ce, "Na'am. Yanzu kin ci kin ƙoshi, ni ma na ci na ƙoshi, cikakkanmu sun yi dam, mun sha ruwa mai daɗi, kuma ga mu cikin gida mai kyawu. Shin waɗanda suke a waje da waɗanda suke a cikin ƙasa da wanda suke a zamme cikin garuruwa, ko kina da labarin sun ci abinci?" A lokacin nan sai take cewa, "Haka ne, na ga tunaninka, tunaninka kuma gaskiya ne, amma sai dai shin ina maganar da Allah yake yi a cikin littafinsa?" Ita ma ta karanta littafin. Sai take cewa, "Ba cewa aka yi wanda yake jagora ba ne ya kamata ya san sun ci ko ba su ci ba, sun sha ko ba su sha ba?" Sai ce, "Alhamdulillahi, ai mu ma jagorori ne, duk wanda Allah ya ba arziki ya ba sa jagoranci. Kar a bar abin nan ga tsarin gwamnati ko kuma hukumomi su kaɗai ko kuma sarakuna. Sun su masu dukiya, Allah bai gargaɗe su ba kuma bai faɗa musu su ciyar ba?" A lokacin nan tamkar suna yin wa'azi a tsakankanninsu a cikin gida. A lokacin sai ta ce, "Mai gida, gaskiya ne, wallahi duk wanda yake da imani a ransa, lokacin da ya ci ya ƙoshi, ya kamata ya tuna da wani yana nan yana neman garin da zai ci ya sa ma cikinsa. Kwana 2, kwana 3, wasu ba su ci abinci ba. Shin kwanakin baya ba wata mata ta zo a nan ba a neman yadda za ta yi da kanta? To yanzu haka akwai irin wannan sashi. Akwai wata wadda a kwanakin baya kwamzo ne take nuna min, take cewa ga abin da muke ci, shi ma wala Allah in na aje ne ko kuma in mun samu ga makwabta. Amma ku diba abin mamaki fa, tana da yara kuma tana da mai gida. Shin rishi ne ko rishin yin aikin yi ne? Masu mu, garin nan na Yamai da yake zagaye da mutane, yake cike da al'umma, shin kana tunanin in wani an ce akwai yunwa sai ka ji mutum ya ce a'a? To in kai cikinka ya ƙoshi, kana tunanin wani ya ci?
Mutanen da suke nan shimfiɗe da yunwa a cikin wannan gari, Allah shi kaɗai ya san ko mutum miliyan nawa ne. Masu mu, ku bari mu faɗa muku irin wannan abin da yake faruwa a cikin al'umma. Wallahi idan baka ma'amala da al'umma, ba za ka fahimci ciwonsu ba da kuma irin raɗaɗin da suke cikinsa. Tabbas ni wannan shirin da nake karantarwa ya bani damar da nake ma'amala da mutane, mutane kuma suna ma'amala da ni ma'amala kyakkyawa, wanda suke ganin ni zan iya shafe musu hawaye, sai dai kaico. Allah shi kaɗai ne mai shafe muku hawaye, saboda ba ni da shi nima, nema nema na nake yi. Amma duk da haka wasu a wurina suke ganin abin da suke ci. Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Masu sauraron mu a cikin shirinmu na Gafarka Mai Gida, duk lokacin da kake gana abu bai yiwuwa ba ko babu shi, to a wurinka ne babu shi. Masu sauraron mu, don Allah mu taimaki junanmu, don Allah mu taimaka ma junanmu. Don Allah in ka ci ka ƙoshi, ka diba maƙwabcinka, shin ya ci da shi da iyalinsa? Kar ka bashi kuɗi, ka ɗauki abinci ka bashi mana, iyalinsa da 'ya'yansa suna buƙatar sa saka a cikin bakinsu. Don Allah mu taimaki junanmu, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake sa duniya da kiyama. Amma sai dai abin takaici, taimako ya yi karamci a cikinmu. Kowane lokaci za ka ga mutane suna faɗi ka tashin nema abin da za su ci a cikin cikakkansu. A wannan labari ma namu na wannan littafi shine yanzu abin da yake faruwa shine da suka kare wannan magana tsakaninsu da ita matarsa. A lokacin nan shikenan sai ya tashi, sai ya ce mata zan fita, ta ce ka dawo lafiya. Bai zame ko ina ba sai a gidan wannan mata, matar wannan mutumin da ya yi masa sirrin da ya haukace in kuna tune. A lokacin da ya zo ya aje mota ya yi sallama daga nesa aka amsa. A lokacin nan shikenan matan nan da 'yar ce 'ya'yan ne suka buɗe gida. Sai suka ce, "Ah, Alhaji, barka da zuwa." Sai ta yi kamar ta sunkuya, sai ce, "A'a, na zo ne in ziyarce ku, shin ina labarin mai gidanku?" A lokacin nan matarsa ta mirɗe gyale a cikin bakinta, ta ce har yanzu babu labarinsa. ‘Ya'yansa wanda take tare da su a lokacin ya ce, "Yaran nan suna lafiya? Da fatan dai babu wata matsala." Ta ce matsala ɗaya ce ta rage, ta ubansu. A lokacin nan shikenan tausayi ya runkume sa. A lokacin sai ya ce mata, "Ku ci gaba da addu'a, za mu taya ku da addu'a, Allah ya kawo sa lafiya kuma Allah ya ba sa lafiya." Sai ta ce, "Yaushe? Ai abin da ya faru ga mai gidana da wahala a ce lafiya ta samu da shi." Sai ce ba yanke hujja tsakanin mutum da Allahnsa, Allah ya ga dama ya ba sa lafiya saboda ya zama horo a cikin al'umma. A lokacin nan shikenan zai fita ya ɗauki kuɗaɗe ya ba su, ya ce da fatan dai akwai abinci. Ta ce haba, ko a shekara ma abincinmu zai ƙare? A lokacin nan shikenan ya fita ya tafiyarsa, ya bar sa a cikin gidan da ya ba su, gidan da shine ya gina da kuɗinsa. Bayan wanda ya ba wannan gidan ko ya ba matarsa da 'ya'yansa shine ya haukata mai suna Babaye idan kuna tuni. A lokacin da Babaye ya fita daga nan ya ɗauki motarsa, bai zame ko ina ba sai a wajen wani da aka ce masa Malam Alka. A lokacin da ya zo a wurinsa ya yi gaisuwa, Malam Alka ya amsa ya ce, "A'a Alhaji, kai ne tafi a yanzu?" Sai ce, "E, ni ne. Ai ina taya ka murna, a kwanakin baya ashe ka yi aure, ban samu labari ba sai da Hajiya ta faɗa min." Sai yake cewa, "Amma ka yi arziki da baka koma ga tsohuwar matarka ba. Ba ina ƙiyayya ba ne da mai da aure, amma irin su auren su baya da wani amfani. Duk wanda kaga ba zai iya juriya da haƙuri ba ga wani abu da in ya same ka, ya ɗan saurara ya ga abin da Allah zai yi. Shi dai ƙoƙarin yake fici fici ku rabe lafiya, to wannan mutumin ba naka ba ne." A lokacin nan shikenan ya ce masa, "Malam, ina neman addu'a daga wurinka, ka roƙi Allah, saboda ku malamai magada annabawa ne. Allah da kansa na ji malamai suna cewa ya ba ku wani matsayi wanda kuke da shi wanda ya bambanta da namu. Da Allah ka yi amfani da wannan matsayi naka wanda kake da shi a wurin Allah. Na san kowane ɗan adam yana da matsayinsa a wurin Ubangijinsa, amma shi malamai an keɓe musu nasu idan sun bi Allah. Ka yi mana roƙon Allah kuma ka roƙe sa shi jalla wa'ala, dan Allah muna roƙonsa kamar yadda ya faɗa. Muna neman wani mutum wanda ya samu taɓin hankali." Sai ce, "Of, har yanzu kana bayan wannan magana?" Sai ce masa, "I, ƙwarai kuwa. Ka san menene? Ina tausaya ma 'ya'yansa ne." A lokacin nan sai ya ce, "Haka ne, amma su 'yan uwansa ba su tausaya masa ba. Ko kaga yadda suka yi kace-kace da dukiyarsa kuma suka saisa dukkan wasu ƙaddarorinsa? A ƙarshe ba don ka taimaki matarsa ba, da shikenan sai ta ci ga yaron karuwanci.
Ashe ko idan dai ba za a iya taimakon wasu ba, dole su faɗa irin haɗarin da suke faɗawa. Duk matar da take da 'ya'ya tana so ta ciyar da su, babu halin ciyarwa. Shin idan ba Allah ya mata arziki ba, kana tunanin yau ta yi, gobe ta yi, ba za ta sallama ba? Nan Allah, me yasa ba za mu iya hana haka ba? Shi yasa kowane lokaci akwai cikin malaman da in muna magana da su, musamman a ɓangaren da'awa, yana faɗar irin wannan magana, mai suna Malam Hassan Jibo, lokacin da yake cewa barin matan da mazajensu suka rasu ko kuma suna da 'ya'ya mazajensu sun rabu da su, to kai makwabcinsu ne, kana da halin ka ciyar da su amma ka ƙi. Shin baka ganin ta haka ne shikenan za ta faɗa a wani tarko irin na mazaje, wanda yanzu mun kai matakin da da mun ga mace babu abin da muke kallo gare ta bacin kwalgin miyau? Shin irin haka idan ta faɗa a cikin irin wannan, to ina musulmi suke? Kamar yadda malam yake faɗa, tabbas kowa da laifinsa, amma dai ka taimaka kan wani ya aikata laifi. Shin idan ka hana yin wani laifi, baka ganin kayi jihadi? Shin idan ka taimaka wani yayi zunubi, baka ga kayi zunubi? Wannan shine abin da Malam Hassan Jibo yake faɗa a kowane lokacin da na gayyato sa a wannan gida na ɗakin magana. Masu nawa a lokacin da mai suna Alhaji Baba ya tashi, ya ce ma malam, na gode ƙwarai da aniya, ya ba sa kuɗaɗe masu nauyi, ya ce wannan na baka ne kyauta hi sabilillahi. A lokacin nan malam ya rako sa sai da ya taho a wurin motarsa. A lokacin ya ɗauki motarsa ya ce Allah ya kiyaye ka, da samun irarenka suna da yawa a cikin wannan ƙasa, to hakikanin gaskiya da gaskiya mun tashi daga irin faɗika tashin da muke yi na rishi. Kasan waɗansu ne Allah yake dunkule arziki ya ba su, sannan su kuma su zama su ne waɗanda suke rabawa a mutane. Kamar yadda malamai wasu suke cewa Allah ne yake yin komi, shi kuma sai ya ba annabin rahama, shi kuma annabin rahama ya raba muku. Shin kai an baka, me yasa kai ma ba za ka iya rabawa ba? Amma sai dai ka riƙe, shikenan sai lissafi. Shi kan a cikin jerin masu kuɗi shine na ɗaya ko na biyu ko na uku, yana cikin 10 na farko. Shin wannan shine abin da ya kamata a faɗa maka? Shin bai kamata a faɗa maka ba a cikin mutane 10 na farko a cikin duniya, ku ne kuka fi kowa taimako fi sabilillahi, sannan da rarrabawa saboda Allah da kuma yi abin da Allah ya ce? Yalla in ka shiga a cikin safin irin waɗannan mutane, baka ga kayi nasara ba a duniya, kuma gobe lahira shikenan a wurin Allah sai sauƙi. Lalle da dama duk lokacin da malamai suke yin da'awa, za su ga sun ce duk wanda Allah ya ba, to ya ba sa makulli ne na aljanna. Sai dai rishin rabo, sannan tare da faɗuwar hannu, sai ka ga mutum ya rasa wannan kuma ya faɗa a gidan wuta. La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Masu nama a cikin wannan littafi mai suna Saƙon Gobe, abin da yake faruwa a lokacin nan shikenan, mai suna Alhaji Babayi ya tafi ya zamna, sai yake tambayar 'yan uwansa da kuma duk ma'aikatansa, shi akwai wanda yake bin sa bashi ne? Babu wanda yake bin ka bashi. Duk bashin da ake bin ka, dan uwanka Alhaji Mustapha ya biya shi tun lokacin da ka samu wannan taɓin hankali. San lokacin nan ya nemi Mustapha ƙaninsa, suka zamna da shi, sai ce masa, Mustapha, ya ce masa na'am. Dan Allah ina roƙon arziki a gare ka, a lokacin da na sami taɓin hankali, shin basussukan da aka ce ka biya, akwai wani wanda yake bi na bashi? Sai ce i to gaskiya ne, babu mai bin ka bashi, dan dai duk bashin da muka ake biyar ka wanda muka gani a rubuce, to tabbar mu mun biya shi. Sai dai waɗanda kake biya. Ya ce ba su nake magana ba, abin da ake biya ta nake jin tsoro, saboda duk wanda bai biya bashin da ake biyarsa ba, yana da halin kuma ya biya bashin nan, akwai abin biya ya ƙi biya, to tabbashi lalle ko a dishi da Allah da wahala a ce ya samu aljanna. Wannan magana ce ta Alƙur'ani, ba tawa ba. Amma idan kana da baka da halin biya, wanda ya zo nema a wurinka, shikenan sai ka ƙara masa alawus, kuma in ya sake babu, to Allah da kansa yana cewa in ka yi masa sadakar su da yafi, saboda za ka samu kashi mai girma a gobe lafira a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. A wannan littafi ma Hausa ranar suka yi wannan fira, a lokacin nan sai shi yayansa ya ajiyar zuciya, ya ce na ji daɗi Mustapha, a rayuwata ka taimake ni, saboda ban taɓa samun mutum ba irin ka. Sai ce haba yaya, ya kake faɗar haka? Idan ba a samun irina, to ya aka yi aka same ni? Mutum nawa ne suke waɗanda suka fi ni irin abin da kake faɗan nan? Sai dai kowane mutum da irin tunaninsa a cikin zuciyarsa. A lokacin nan kaninsa shikenan da yayansa, yayansa ya rungume sa, inda yake cewa Mustapha, ina son ka, ina ƙaunar ka, kai mutum ne mai matsayi tamkar mahaifina. A lokacin nan kaninsa ya kalle sa da ruɗaɗɗun idanu, sai ya ce haba yaya, jaja za ka faɗi haka? Sai ce to menene zan iya faɗa wanda yake kamanci da abin da kake mini in ba mahaifina ba? A lokacin nan suka share da hira mai daɗi. A cikin wannan labari, ita wannan mata wadda aka ce mata Falmata, su da Fantafa sun shiga wani jerin labari.
Labarin da suke yi labari ne marar daɗi, inda take ce ma Fanta, ina fa cikin wani hali. Sai Fanta ta ce, kamar yaya fa? Faɗa min menene yake damun ki? Sai take cewa, wallahi halin da nake ciki a yanzu akwai wani abu tattare da ni. Ta ce, menene? Amma na rasa yadda zan yi, kar uwata ta san labarin, don tana sani kuma abu ya lalace. Amma wannan da ya ci amana ta munafiki ne, kamar yadda ita mai suna Falmata take faɗa. Wane ne? Take cewa wai tsohon mijinta wanda ta rabu da shi a lokacin da ya haukace, wanda aka ce masa Alhaji Babaye. Sai take cewa tun da ya yi aure a yanzu ya ci amanarta, amma sai dai magana babu daɗin ji, saboda duk lokacin da ka ƙi gaskiya to shikenan, kai ma gaskiya ba ta son ka. A lokacin nan sai Fanta take cewa, ba ni labari ko min zancen da kike mini. Sai take cewa, kin san abin da yake damuna a yanzu? Kin san da yanzu a wata na 2 babu wani labari da ni gani? Sai ta ce, me kike so ki ce mini? Kin ga, don Allah kar ki ɗauko mana magana. Sai ta ce, to sai dai ka a ƙara, amma dai fa ni ban gane ba, ko kuma na yi latti ne? Ta ce, latti? Kamar yaya latti? Da kin taɓa latti ne? Ce ya taɓa yi min wasa, amma ta bai wuce mako ɗaya ba, amma yanzu a watanni 2 kenan. Wai menene Falmata take magana ne? A lokacin nan Fanta ta ce, fito min kiri-kiri ki ce kina ɗauke da juna biyu. A lokacin nan sai Fanta ta ɗauki hannunta ta ɗora a kai, ta ce, lalle ko an duka babu wando idan haka ta kasance. Idan mahaifiyarki ta ji wannan labari babu yadda za a yi kenan ta yadda da mu. Amma shin menene za mu iya yi yanzu a cikin wannan tafiya? Shi mutumin da ya miki wannan aiki wai yana ina ne, kuma ta yaya ne za mu yi magansa? Ya kamata mu sa kambaɗarsa, mu sa biɗarsa, ko da kuɗi za mu aza. Sannan kuma ina ganin ba wannan bace, in ji ita mai suna Fanta. Falmata dai ta ruɗe, ita ma Fanta haka zalika. Sai take cewa, cinga, gara mu koma ga dangadam neman waɗanda suka iya siddabaru. Wallahi wannan abin idan muka bar shi yannina shikenan ƙare ki ta ƙare. Ba ke ba, ni ma da ba ni ciki. Sai take cewa, ba ki cika kamar yaya? Ba ke mana cikin mutanen shawara ba? Ta ce, ba haka nake nufi ba, ni ma da ba ni da juna biyu din ai abin sai ya shafe ni. Amma gaskiya lalle wannan tonon asiri ne idan haka ta kasance. Daga biɗan magani sai wani abu ya biyo baya, ya aka yi kika yi wannan sake? Sai take cewa, ya sarrafa min da haka ɗin kawai ne zan iya komawa a wurin mijina. Idan ba ta haka ba babu yadda zan iya samun yadda mijina zai amince da ni. Wannan ya sanya Fanta ta riƙe bakinta ta yi shiru tana lissafi. Sai take cewa, gaskiya ne, ni kam ban san ba yadda haka ta kasance. Amma shin ya aka yi kika ba da kanki? Ta ce, ke a lokacin da nike neman abin da nike so a wannan lokaci ina ganin abin da yake tare da ni ne? Ke diba ki gani, duk lokacin da kake jin mutum yana cewa duhu to ai bai ji zawo ba ne. Kin san me yasa haka ta kasance? Neman in koma ga mijina, kuma ban yi tunanin ba za a yi kwana 7 ko kwana 12 ban koma a wurin mijina ba, amma yanzu gashi fa labari na tafiya. Ta ce, labari? A lokacin nan shikenan sai ita mai suna Falmata ta fashe da kuka. Fanta ce take lallashinta, sai take cewa, bar mu za mu sake dubara. Wacce dubara ce za su sake a yanzu? Shin su masu irin wannan sana'a akwai su a ko'ina? Kwarai kuwa. Sai take ce mata, to shikenan, dan Allah mu ga abin yi. A lokacin nan shikenan ta ce, to ki shiru da bakinki kuma ki ɓoye ma mahaifiyanki, dan in mamarki ta sani to ƙaryar mu ta ƙare. A wannan littafi ma mu wannan matashi wanda aka ce masa Yahaya. Yahaya yana can yana ci gaba da fataucinsa, inda yake kawo kayansa ya saida kuma ya koma. Wanda ya sa mahaifinsa yake alfahari da shi. Amma sai dai idan ka dibi Yahaya baka cewa ya taɓa yin karatu. Matashi ne dogo sannan kyakkyawa fari, amma duk da haka sakamakon wahala da neman arziki ko kuma neman nashi na halaliya ya sa duk ya lalace. Wannan lokacin da babansa ya gansa sai da ya yi kuka, ya ce masa, Yahaya, kai ne ka koma haka? Ya ce, baba, me yasa kake kuka ne? Sai ce, me yasa na sa ka fatauci ma? Sai ce, baba, kakka yi saurin sarewa, tunda a halin da nake ciki na fahimci komi. Zuwa yin fatauci ashe wani abu ne mai ɗimbin albarka idan ka yi shi kamar yadda fataucin da annabawa suka yi. A lokacin nan sai yake ce masa, amma duk da haka dai akwai wahala. Sai ce, dama baba sai da ka faɗa min, to amma ba wahalar nake kallo ba. Ta ya ne zan yi in je in samu in sayo kuma in zo in saida, sannan kuma in aje in riba da nake da ita a nan gaba? Kaga in ta yi yawa mu ma za mu tattara abin da za mu iya yi baba. A lokacin nan sai yake cewa, Allah sarki ɗana, dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce, dan Allah baba ka daina haka. Sai yake kama mahaifinsa yana riƙe hannuwansa. Mahaifinsa na roƙonsa ya yi haƙuri tamkar ya yi masa laifi. Ya ce, baba, dan Allah ka daina wannan magana, me yasa za ka yi haka ne? Sai ce, ina mamata? Ya ce, mamarka tana nan cikin ƙoshin lafiya, ba na so ta ganka haka, Don haka mu yi ban kwana da kai daga nan, tunda za ku komawa gobe da asuba. Ya ce, ɗana, Allah ya tsare. Ya ce, to baba, shikenan, ga wannan a riƙe. Sai ce, a'a, ga riƙe dai wannan kuɗin, ni bani buƙatar komi tunda muna da abincin ci. Sai ce, duk da haka, a cikin albarkacin fataucin da nake, baba, wannan ka riƙe sa, tamkar ajiya ne. Mahaifinsa ya amsa, hannuwansa suna karkarwa, ya kalli ɗansa, ƙafafunsa sun tsatsage, sannan kuma hannuwansa sun yi taura, sannan a jikinsa lalle babu alamar kaya masu kyau, sakamakon wani lokaci sai sun yi tafiyar ƙasa don neman yadda za su yi su samo abin da za su saye kuma su zo su saida. A lokacin da mahaifinsa ya fita daga nan, shi ma tafiyar kafa yake yi tunda baya da mota. Lokacin da ya zo a gida, sai take cewa matarsa, ina labarin ɗana? Na samu labarinsa, yana nan lafiya kuma yana gaishe da ki, har ga saƙo ma ya ba da ya ce a kawo mana. A lokacin da mamarsa ta amsa, ta kalla kuɗi ne ɗaure, sai yake cewa, a'a, kuɗi ne fa. Take cewa, haba dai, wannan kuɗi duk na ɗanmu ne? To injin da bai shiga wata sana'a ba marar daɗi. Sai ci, ɗanmu tarbiyya gare sa, abinda muka faɗa masa shi yake aiki da shi, kuma ina mai tabbata cewa ba zai ɗauko mana magana ba. Sai ta ce, Allah ya kiyaye mai suna Yahaya, Yahaya ina ƙaunarsa, na yi kewarsa. Yanzu kai lokacin da suka ƙare wannan magana, shikenan Nana ta dawo a birni. Dawowarta daga inda ta fito daga karatu, ta samu tarbo na musamman daga filin jirgi. Su wane suka ɗauko ta? Daga cikin masoyanta waɗanda suke ji da ita, ko kuma yanzu wanda suke damawa da ita. Lokacin da suka kawo ta a gidansu, ko da suka zo sai ta ga gidansu tamkar ya canza. Ya ne aka yi gidansu? Dama ɗakin laka ne a gare su, amma yanzu gini ne irin na zamani da aka ce masa andir, gini na siminti da katanga, har da ƙofa a rufe. Kai, a cikin ɗakinsu, tubarakalla, har da fanka da wuta. Wannan ta yi ta mamaki a lokacin da mahaifiyanta ta rungume ta. Barka da zuwa ‘yata Nana, na yi kewanki shekaru, gashi Allah ya kawo ki, gashi kuma kin ƙare karatu. Sai take cewa, mama, albishirinki. Ta ce, goro, ni dai na zo miki da albishir kyakkyawa, amma ki bani naki tawa nama na wata kwana mama. Ta ce, wani mene kike so in baki? Mama, ina kika samu kuɗin yin gini? Sai ta ce, Allah sarki, bayan ke kika ce a yi, kuma sannan ki tambaye ni ina na samu kuɗin yin gini? A lokacin nan ta yi tsaye ta riƙe ƙugunta, kyakkyawa ce ita. Sai mamanta ta ce, Allah sarki, Nana, kin ƙara kyau fa, kuma ga kikin girma, a yanzu abin da ya rage miki sai dai aure. Sai take cewa, mama, to maganar aikin nawa fa, zan fara kwanan nan. Ta ce, ai duk da haka, ke dai abin da nake so da ke, kina fara wannan aiki, ki ƙoƙarin neman masoyin nan naki, sannan ku ɗora inda kuka kwana. Yarinyar nan sai ta taɓe baki, sai ta shiga a cikin ɗaki ta zauna. A lokacin nan shikenan, suwa ne suka kawo ki? A'a, abokannai na ne. A lokacin nan shikenan an ka aje mata kayanta. Nan da nan 'yan unguwa suka fara zauwa don gaishe da ita mai suna Nana. A lokacin nan duk ganta, a'a, Nana, ke ce kika zama haka? Kai, tabarakalla, Nana ta girma, ta zama santaleliya, a yarinya ta girma. Wannan ya sanya aka yi uwarta barka, duk da dai Nana mahaifinta tuntuni ya daɗe da mutuwa. A lokacin nan sai mutane suka ce, to Allah dai ya sa, Allah dai ya sa. Menene suke faɗa a cikin wannan kalma ta Allah ya sa? Labari ya isa a wajen mahaifin mai suna Yahaya. A lokacin nan shikenan da ya ji labari sai ya yi ƙoƙarin tashi, bayan kwana 3 ya tafi a gidan su Nana. Ko da ya je ya yi sallama, mahaifiyanta ta amsa. A lokacin nan sai suka gaisa, sai yake cewa, barka da zuwan ya, ina take ma? Sai ta ce ta tafi wurin aiki. Ya ce, to har ta samu aiki? Ai tun tana can aka ce mata ta samu aiki, tana zawa yanzu haka tana ofishinta. Sai ce, to in ta zo ki ce mata na zo in gaishe da ita. Mahaifin Yahaya ne, haba dai, sai ka faɗi kanka, waye bai san sunanka ba, kuma bai san kai baban wane ne ba? Sai take cewa, to shikenan, in ta zo zan faɗa mata, kuma zan umarce ta ta je ta gaishe da ku. Sai ce, to shikenan, na gode. Zai fita sai ita mahaifiyar Nana take cewa, wai ina Yahaya yake ne? Yahaya kin san yanzu baya anan, tunda karatun ya kiya, yanzu ya koma tsari irin na fatauci. Sai mahaifiyar ta ce, Allah sarki, shikenan, wai me yake faruwa ne ga Yahaya da abin da duk yayi sai a samu matsala a cikinsa? A ɓangaren karatunsa bai samu digirinsa ba, ya koma karatun kiwon lafiya, kuma can an ce ya yi sata amsa kuma an kore sa, kora yadda aka ɓata masa takardarsa. Ta haka ne ya koma aikin fatauci. Masu mu, za mu huta fa, don kun san an ce rai goro ne, ruwa aka bashi. In an jima za mu dawo aiki. Rago da ga 'yan mata ba. Ban sani ba, Hassan Mai Shayi ko yana.